يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان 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 الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai godiya da ya ƙara haɗa fusakunmu masu tarin albarka a wannan shiri da aka yi masa take da makarantar watan Ramadan, wanda shiri ne kamar yadda in mai kallo yana biye da mu an tanade shi ne domin mai mu ga yadda za mu iya amfanuwa da darussa masu ɗumbin yawa da suke cikin wannan wata mai alfarma wato watan Ramadan, domin mai yi guzurinsa mu ci gaba da rayuwa da shi a ragowar watanni da suka rage mana a rayuwar mu gabaki ɗaya. Idan mai kallon mu yana biye da mu, darussa da muka karkare da su na baya mun tsaya ne akan bayani akan muhimmancin wata ibada mai matuƙar muhimmanci wato sallar dare, wanda mun karanto wasu abubuwa, wasu mun fara bayani akan wasu abubuwa da suke nuna muhimmancin ita wannan sallah da kuma irin ladan da irin ma'ana irin fa'idar da za ka samu lokacin da ya kasance kana yin ita wannan sallah ta dare. Ɗori akan wannan da ɗori akan inda muka tsaya, ita wannan sallah ta dare duk wanda ya kasance yana yin ta to yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake sa rai insha Allahu ta'ala Allah subhanahu ta'ala zai amsa masa bukatunsa. Ɗan adam kamar yadda muka riga muka sani a duk duniyar nan babu wanda zai ce yau gashi ba shi da wata buƙata da yake neman Allah subhanahu wata'ala ya biya masa ita. Sakamakon waɗannan bukatu na ɗan adam, sakamakon damuwoyi da muke samun kanmu a cikinsu a matsayinmu na ɗan adam cikin hikimomin Ubangiji kuma sai kasance ma da yawa daga cikin 'yan uwa 'yan mukan ɓace hanya saboda a biya maka buƙatarka, sai ya kasance mai kana ta mai walagigi ka rasa inda zaka kama. Wani kaga ya tafi gurin boka ya sai da imaninsa ga baki ɗaya, wani ya tafi gurin wani ya mai da shi shine zai je roƙa ya kasance kai kan tafi da imaninka ga baki ɗaya. Wani can gurin kaga gashi nan ya samu kansa cikin ɗimuwa da tashin hankali, bai san inda zai fuskanta ba sakamakon mai buƙatu da suka yi maka yawa a matsayinka na ɗan adam. Kana buƙatar a biya maka su, kana buƙatar na yayewa ne a yaye maka su, amma kuma me sakamakon rashin sani ko kuma in ce ganganci ya sa mai ka yi wa kanka shamaki da Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine zai biya maka bukatun nan, shine zai yaye maka dukkan musiba da kake ciki. Da haka mana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimaka mana, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kowane ɗan adam yake buƙatarsa a rayuwarsa shine mai ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa wasu buƙatunsa da yake da su na musamman. Tunda buƙatu kamar yadda muka riga muka sani ɗamfara suke da rayuwar ɗan adam, ba za su taɓa iya rabuwa ba. Matuƙar kana numfashi a rayuwar nan to dole kana da buƙatu. Buƙatun nan kuma babu wanda zai baka su in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk wani wanda ka je ka kama to ka sani cewar ɗigirgire ne kake yi da imaninka in ba Allah ba. Duk wani wanda ka kama a duniyan nan da zummar cewar shi zai biya maka buƙata, kan tafi kake da imaninka, ɗigirgire kake yi da musuluncinka. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai shi zaka je ka dumfara ka roƙe shi, domin ya faɗa cewar ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Saboda muhimmancin addu'a da muhimmancin komawa ga Allah lokacin da ya kasance kana da wasu buƙatu, akwai hadisai da suka inganta cewar addu'a huwa addu'a mukhul ibada, ita ce ƙwaƙwalwa ta ibada. Duk abin da aka ce maka ƙwaƙwalwa ne abu, so ake nuna maka mai muhimmancin wannan abun da irin yadda yake da tasiri a ragowar wannan abin da aka siffanta. Ma'ana a ibada addu'a abu ce mai matuƙar muhimmanci, saboda kai tsaye ibada ce da ake wa Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai wanda baya karɓar shirka a cikinta. To ina wanda yake da wannan matsalar, ina mai neman biyan buƙata, ina wanda yake fama da wani irin tashin hankali, ina wanda yake cikin matsalar tsamo tsamo tsundum.
Matukar kana buƙatar wannan a yaye maka wannan abin, to ka koma ka rungumi sallar dare. Ba daga bakina ba, daga bakin da baya ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana, kamar yadda Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon ina Allah tabbata a gare shi yake cewa yanzulu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailatin ila sama'id dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Allah subhanahu wa ta'ala yakan sauko saman duniya kowane dare lokacin da ya kasance mai ɓangare na uku na dare, ƙarshen dare na uku. Ma'ana idan ka ɗauki dare, inda zaka gane lokacin shine ka ɗauki dare daga lokacin da rana ta faɗi har zuwa bullowa alfijir. Malamai suka ce sai ka raba shi uku. Wannan awoyin sai ka irga awa nawa ne. To in ka irga wannan awoyin sai ka irga awa ta farko, ma'ana in 12 ce, to kaga sai ka raba kenan awa hurhudu kenan. Hudun farko kaga farkon dare na farko kenan, huɗu ta tsakiya kaga rabin dare na biyu kenan, huɗu ta ƙarshe kaga kenan mai ita ce wannan ma'ana sulusul lailal akhir kenan, ma'ana 1/3 na dare kenan, na ƙarshen dare. To a lokacin ne Allah subhanahu wataala yake sakowa. Ba na faɗi wai waɗannan awoyin ba ne ba, kai ya danganta sakamakon jujjuyawa na lokaci na zamani, sai ka duba yaushe ne daren yake farawa kuma yaushe ne yake karewa, sai ka irga wannan awoyin sai ka lissafa su. Wannan ita ce hanya mai sauƙi game da wanda ya kasance yana buƙatar ya san wani lokaci ne. To Allah subhanahu wataala yakan sauko zuwa saman duniya duk lokacin, a kullum Allah subhanahu wataala yana yin wannan abu, saukowa irin wadda ta dace da shi. Kuma wannan yake tabbatar maka da aqidar Ahlus sunna wal jama'a cewa Allah subhanahu wataala yana sama, ya daidaita akan al'arshin sa. Dole ne kai imani da wannan. Kuma kai a fitarar kama a yadda Allah subhanahu wataala ma ya halicci kai karan kanka, domin in ka tashi kana ana maganar Allah subhanahu wataala, idan aka tashi ana magana sai kaga kai da karan kanka ba wani ne zai matse ka ba, ba wani ne zai nuna maka ba, kai da kanka zaka ɗaga kanka ka kalli sama. Wanda ke nuna maka cewar kai da karan kanka fitarar ka ta tabbatar maka cewar Allah subhanahu wataala me yana sama ɗin nan. Da kaga a nan gurin wannan hadisi yana banda darasin da suke cikin darasin da mu ƙara fa'idanta da shi shine mu tabbatar da wancan aqida ta Ahlus sunna wal jama'a da suke tabbatar da Allah cewa Allah subhanahu wataala yana sama, sakamakon akwai jerin gwano na ayoyi sun kai wajen guda bakwai da suke nuna Allah subhanahu wataala ya istiwa'i akan al'arshin sa. To kai a fitarar ka da dan adam ma da Allah subhanahu wataala ya halicce ka, zaka tabbatar da wannan abu. In ka tashi roƙon Allah zaka yi addu'a, ɗaga nan ka kake zuwa sama. Ana magana sama, ana magana Allah subhanahu wataala kai tsaye kanka yake yi ina yake miƙewa sama. Kaga wannan yake nuna maka cewar me ba wannan ba ne ba. To Allah subhanahu wataala yana saukowa irin saukowa da ta dace da shi zuwa saman duniya kullun kullun yana yin wannan ƙarshen dare. Fa yaqulu, yake cewa man yad'uni fa astajib la, wa zai roƙe ni in amsa masa. Man yas'alni, man yad'uni, wa zai roƙi wani biyan buƙatarsa fa astajib la, in amsa masa. Wa man yas'alni fa uti, wa zai roƙen abu in bashi. Buƙatu kake da su ga sanan burjik, kana buƙatar Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, Allah ya baki kaza. Ga shi nan Allah subhanahu wataala kullun yana zuwa yana shela, yana nema, kai yake nema ma ka zo ka roƙe shi, kai yake nema ka zo ka tambaye shi abu. Mai yas'alni, wa zai tambaye ni abu in bashi. Mai yastaghfiruni fa aghfir la, wa zai zo ya nemi gafara ta. Kana cikin zunubai dumu dumu, kace kace sun muka yawa, to ka koma gare shi, ka tashi cikin daren nan ka yi sallah kana roƙonsa ya gafarta maka. Wa zai yi wannan din? Wa zai nemi gafarta in gafarta masa? Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari da su Imam Malik da su Imam Muslim da makamantansu su suka rawaito wannan hadisi. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin me abu kana so Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'arka, kana da wasu buƙatu kana so ya biya maka su, kana da wasu abubuwa da kake so ka roƙi Allah ka tambaye shi ya baka wannan abubuwa, kana so a gafarta maka zanubanka, to ga hanya mafi sauƙi shi ne ka tashi cikin dare. Idan ka tashi nan kai da karan kanka sai ka ji wata nutsuwa ta daban da baka saba jin irin ta ba. Kana tashi za ka yi sallah, kai alwala, lokacin yanayin lokacin daren duk bayi suna can suna bacci suna sharan munshari, kai kuma me lokacin nan ka zo za ka gina wata sabuwar alaƙa tsakaninka da Ubangiji. Tabbas wannan abun yana da wani garɗi da ɗanɗanon da ba kowa yake iya samun sa ba, kowa yake iya dacewa da shi ba in ba wanda Allah subhanahu wataala ya masa gamdakatar ba. To kaga a nan gurin ga hanya mafi sauƙi da za a raba ka da bokaye. Duk irin abin da kake nema kake so ka tambayi Allah subhanahu wataala, ka zo ga lokaci na. A za a raba ki da bokaye, matsalolinki ne, duk wasu abubuwa da za su dame ki a rayuwa, babu wani yanzu, ba wata dama yanzu da aka barka, aka baka ko aka baki ko aka ba mu da za mu kauce wa Allah subhanahu wataala, da za mu yi digirgire da imaninmu.
Gashi nan lokacin da kake buƙata ka zo ka dumfari ita wannan sallah din. Kuma tabbas mun riga mun san cewa koyaushe muna buƙatar ita wannan irin wannan abubuwa. Koyaushe muna da bukatu, muna da abubuwa da muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu su. Muna cikin zunubai muke koyaushe dumu-dumu, fatan mu koyaushe Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. To ga lokacin da ya fi kowanne shine mai ka tashi kai wannan sallah. Kaga a nan gurin ya kamata mu gane ita wannan ibada da muke yin ta qiyamul layl, cikin darasin da mu koya a cikin ta shine mai in dai muna so mu rabauta da wannan abu, mu samu biyan bukatun mu, to ya kasance mu lazumce ta koda bayan wannan ibada da muke ta Ramadan. Kamar abubuwan suna da matuƙar yawa gaskiya, wanda suna nan na wanda malamai suka yi bayani akan irin ma'ana ita fa'idoji na ita irin wannan sallah. Domin fito da irin wannan fa'idoji shine zai ƙara mai nuna maka yadda kake da tsananin buƙatar ta. Buƙatar nan da kake da ita wani ita ce za ta ja ka kuma ya kasance mai kai ga zame maka guzuri. To tun daga shi ka fara kuma ga hanyar da za ta bulle ta biya maka wannan buƙatun naka, to ka bi ta. Shi yasa muke ta kawo su domin ya kasance sun ƙara fita. Kamar yadda kuma malamai sun ƙara yin bayani, sun tsawar wannan daga cikin ayar Alƙur'ani cewar ita wannan sallar dare da ake yin ta ɗin nan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke ƙara tabbatar da imani a zuciyar mutum. Sallar dare tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara tabbatar da imani ne a zuciyar mutum. Ina suka samu wannan abu? Sai suka koma waccan aya da muka faɗa ta farko da muka fara buɗe darasinmu da ita, ita ce ya ayyuhal muzammil qum, ya ayyuhal muzammil qum layla illa qalila. In ka taho zaka ga nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Menene da suka ce? Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Anan gurin suka ce kaga a nan gurin me shirya manzo sallallahu alaihi da cewar ya tashi wannan sallar sakamakon me ya ƙara imani, ya ƙara tabbata a zuciyarsa, saboda me akwai wani abu mai girman gaske da za a zo a aiko masa shi, akwai wani nauyi mai girman gaske da za a aiko masa shi, wanda dukkan musibu da balahara da tashin hankali da zai haɗu da su gurin isar da wannan saƙo na Allah ɗin nan, in ba ya kasance imani a nan gurin shine zai ƙara taimaka masa ya ƙara jin wannan abun ba komai ba ne ba, ya ƙara jin sauƙi gurin wannan duk wata matsi da zai samu sakamakon wannan imani da wannan sallah ta daren nan za ta taimaka ta ƙara ƙara masa, to zai ji abun nan ya zame masa wannan. Shi sa a nan gurin malamai sai suka tsorubuci cewar matuƙar mutum yana so ya ƙara imani to ya razumci ita wannan sallah ɗin. Lokacin da kake yin ta tabbas ka jarraba ka gani. Ramadan ɗin nan ka duba ga irin yadda kake samun kanka kana cikin yin sallar da kuma lokacin da kake gama ta ɗin nan, jin ka za ka yi cikin wata irin annashuwa da jin daɗi mara misaltuwa. To ya kamata ya kasance mu yi amfani da wannan damar gaskiya, mu yi amfani matuƙa gurin wannan, domin tana taimaka mana gurin ƙarin imani. Kuma duk cikin mu ɗin nan babu wanda baya son imanin sa ya ringa ƙaruwa, musamman ga abubuwa rayuwar da muke ciki, abubuwa ga sanan sun yawa wanda koyaushe ƙoƙari suke suna janye mana imani, suna lalata mana shi, suna ƙara sa shi yana baya. To kuma dama kamar yadda rayuwa take shine akwai abubuwan da koyaushe kana yin su suna ƙara maka imani, ko kuma abubuwan da kana yin su ne suna rage maka imani. To cikin tunda kuma yawanci mu a matsayin mu na 'yan adam a yanzu waɗanda muke ɗin nan ayyuka ne da suke ƙara suke mai rage mana imani sakamakon abubuwa na fitintunu da suka yawa a zamanin nan na yanzu. To kaga koyaushe kuma me muna buƙatar abin da zai ringa ƙara mana imanin mu. To banda abubuwa da malamai suke mana bayani wanda suke taimaka gurin ƙarin imani, ƙari akan wannan ita wannan sallah ta dare da za mu ringa yin ta tabbas tana ɗaya daga cikin abin da za ta ringa ƙara mana imani, za ta ƙara tabbatar mana da wannan addini a zukatanmu. Da haka yana da matuƙar muhimmanci ya kasance wannan abin mun yi guzuri, mun guzuri da wannan ita wannan ibada da muke yi, kasance mun ci gaba da gudanar da ita ko da bayan mun gama wannan ibada ta watan Ramadan. Abu na ƙarshe wanda shine za mu rufe bayani akan ita wannan muhimmanci na wannan abu wanda yake ƙara nuna mana su ba wai dan babu su ba saboda yanayin lokacin namu, shine me ita wannan sallar dare kamar yadda malamai suka bayani tana ɗaya daga cikin abin da take taimakawa gurin samun ƙarfi da kuma kariya da lafiya da kuma faɗawa irin cututtuka ɗin nan na zamani. Ibn al-Qayyim ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman addinin musulunci a duniyar nan. To ya tabbatar mana da wani a littafin sa Zadul Ma'ad inda yake cewa ma usiba ithnani bi musibatin aw hadisatin illa kana hazzu sahibi salati minha aqalla min sahibihi wa aisar. Yake cewa tabbas an riga an yi bibi lamarin mutane guda biyu, wanda ya kasance yana yin sallah da wanda ya kasance baya yin sallah. Yake cewa to babu wata musiba da za ta samu mutum biyu ko wani mai haɗari a rayuwa da zai zo ya tunkaro mutum guda biyu. Yake illa kana hadu sahibi salati minha, Aqalla min sahibihi wa aisar. Sai ya kasance rabon wanda ya kasance yana yin sallah ya fi kankanta a cikin wannan musiba ko akan wannan hadarin da zai samu akan me wanda ya kasance baya yin wannan sallar. Duk mutumin da ya kasance yana yin sallah, duk wata irin musiba za ta same shi ko wani hadari da zai tunkaro shi zai same shi a rayuwa, sai ka gani Allah subhanahu wataala ya sauwaƙe masa shi, ya kasance masa bai kai girman na wanda baya yin sallah ba. Wannan maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce, kuma na san imani na tabbata Ibn al-Qayyim malami mai tsoron Allah irin wannan ba zai je zari magana hakurin yayi ta ba haka nan molanka. Zai yiwu sun kalli wannan ne na yanayin rayuwa, tunda su dama malamai ne na Allah subhanahu wataala, malaman zukata ne, gyara zukatan yan adam suke yi, suna lura da halayya ta mutane, suna lura da kai kawo na ɗabi'ar mutane da makamantansu. Da haka sakamakon waɗannan abubuwa da suke da shi, ya kasance suka zauna suka kalli mutane guda biyu, wanda ya kasance yana yin sallah da wanda ya kasance baya yin sallah. Sai suka ga musibin da suke samun waɗannan, za ga musiba iri ɗaya ce, ta samu wanda yake yin sallah, ta samu wanda baya yin sallah. Amma me cikin hikima ta Ubangiji, sakamakon wannan haske na wannan sallah ɗin nan, sai ya kasance sai suka lura cewa duk wannan musibar ga in ta samu wanda yake yin sallah, to za ka ganta kaɗanci irin ta ce, amma raɗaɗin nata da irin yadda za ta zo masa, sai ga Allah subhanahu wataala ya sauwaƙa masa sakamakon haske da sakamakon wancan sallah da yake yi. Amma suka kalli kuma wanda ya kasance baya yin ita wannan sallah, lokacin da ya kasance musiba ta same shi ko wani haɗari a rayuwarsa, sai gani firgicin da zai shiga da irin yadda musibar nan za ta zama masa ta zamo linkin ba linkin na wannan wanda yake yin sallah din. Sai ke cewa thumma qala, sannan sai ke cewa wa kadhalika qiyamul layli, haka ita ma sallar dare, min anfa'i asbab hifz as-sihhati, tana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kare lafiyar mutum, musamman irin wannan lokuta daga sanan ciwurwuta sun yawa, ta gayyara kamanni ga sanan birjik, ciwukan zamani, ciwon shuga, ciwon hawan jini da makamantan irin wannan, wasu ciwuka ma da ba a san su ba a daga baki ɗaya sun yi wannan. Yake cewa to yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da suke da sabubba masu tasiri masu amfani da suke kare lafiyar mutum shine mai kalazumci yin sallar dare. Wa min anfa'il umuri li kathirin min al-amrad al-muzmina, da kuma ya daɗa sallar dare tana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar fa'ida masu muhimmanci wanda ya kasance mai suna kare mutum daga faɗawa cikin mai samuwa ko kamuwa da irin cututtukan nan na zamani, su irin ciwon sukari da makamantan irin waɗannan abubuwa, duk dai wasu irin cututtukan zamani. Wa min anshati shay'in lil badani war ruhi wal qalb, kuma sallar dare ɗaya ce daga cikin abu da yake sa zuciya da ran ɗan adam da ma jikin mutum gabaki ɗaya kasance yana cikin me, yana cikin nishaɗi. Kuma ka jarraba ka gani, duk lokacin da ya kasance kana wannan sallar daren nan, wallahi za ka ringa jin wani nishaɗi a jikinka na ban mamaki, nishaɗin da sai ka rasa menene dalilinsa. Lokacin da ya kasance kana wannan ba kamar kuma komai ba ne ba in illa me wannan irin lokacin irin ganin da kake ne, alaka ce kake ta a lokacin nan kai tsaye tsakaninka da Allah. Mutane duk suna can suna bacci, duniyar ta yi shiru, gari ya yi shiru tsam, ba kowa in ba ka yi ne a lokacin nan da ire-iren kuma bayan Allah da suka tashi suke sallah a irin wannan. To haka dole ne ya kasance kana jin wannan nishaɗin. Kuma duk lokacin da ya kasance kana jin nishaɗi a zuciyarka, kana jin daɗi, kana cikin farin ciki, to dole wannan abin zai maka tasiri a jikinka. Domin duk wanda ya kasance lokacin kake cikin damuwa, damuwar zuciya kai tsaye tana mai ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa jiki gurin ya samu rauni. Amma lokacin da ya kasance kana cikin mai nishaɗi a zuciya, kana cikin farin ciki, kana cikin walwala, musamman sakamakon wata ibada da kake yi, to dole jikinka ne zai ringa yin ƙarfi ne, saboda mai wancan baƙin cikin da zai raunana maka jikinka ka tafiyar da shi, babu shi. To sai kasance abin da zai zama makwafinsa shine mai wannan samun jin daɗi, samun walwala da za ka yi, sai kasance jikinka shi ma ya yi ƙarfi, haka ita ma zuciyarka ta yi ƙarfi. To kaga ka duba ka gani sallar dare, ka duba ka ga irin muhimmancinta. Irin malami Ibn al-Qayyim, wanda malami ne na zuciya, malami ne na Allah, daidai gwargwado bayan Allah ne su, to sun zauna sun kalli irin wannan abubuwan da irin tasirin da ita irin wannan sallah take yi, kuma ba za su gaya maka ita haka nan ba. Muna kyautar sai insha Allah suna cikin bayan Allah da suke yin ta. To kuma su suna faɗa ne kamar faɗa suke yi akan me su sun jaraba sun gani. Shi yasa za ka ga duk waɗanda bayan Allah da ya kasance suna irin wannan sallar, za ga Allah subhanahu wataala yana kare su, yana kare musu lafiyar su, ya ƙara musu lafiya, kuma ya kare su daga me duk irin waɗannan faɗawa cikin irin waɗannan cututtuka na zamani ɗin nan. Za ka kasance kullum cikin yalwa suke, walwala suke, zukatansu fayau suke, ba wani kunci da za ka ringa gani, babu damuwa a fasakunsu da makamantan irin waɗannan abubuwa. Kuma na yi imani babu wanda baya son ya samu irin wannan rayuwar. To.
In dai muna son mu samu irin wannan rayuwa mai daɗi irin wannan, to ya kamata mu lizanci ita wannan sallah ko da bayan fitar wannan wata na Ramadan. Da yawa daga cikin yan uwa za su iya cewa menene zai taimaka maka wurin kai wannan sallah din? Wani zai ga zaga cewa yana so ya yi ta amma me ya kasa. To abubuwa nan gurin malamai sun yi tsokaci akan abubuwan da suke taimakawa gurin yin wannan. A gurguje saboda ƙurewar lokaci, na farko ikhlasi. Lalle mutum ya tsaya ya tsarumtace ita wannan ibada. Ma'ana a nan gurin abin da suke nufi da ikhlasi, lokacin da ya kasance kana ikhlasi a ibadunka, to Allah subhanahu wataala zai tsaftace maka zuciyarka. Sakamakon wannan tsaftace zuciyar taka, zaka Allah subhanahu wataala zai shiryar da kai zuwa ga me ka tashi ka ringa yin ita irin wannan sallah din. Amma duk lokacin da ya kasance ibada ka haka nan kake yin ta, shafi mulera kake mata, babu magana ikhlasi a cikin ta, riya ce ko sum ko makamantansu, to zaka gani Allah subhanahu wataala ba zai taimake ka ba, zai datar da kai zuwa ga ita wannan sallar ba. Domin sallah ce da zaka gani yawancin ta gaskiya zababbun bayi ne Allah subhanahu wataala ke datar da su gare ta. Na biyu, ka dinga koyaushe ka dinga tintintini a cikin suratul muzammil, cewar ka duba ka gani cewar kiran da ake wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya ayyuhal muzammil, ya kai mai lulluɓa da bargo, qumil layla illa qalila, ka tashi kai sallah cikin dare sai kaɗan daga cikin sa. Ka san cewar wannan kiran ba wai ya fata kaita ba ne ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Duk da shi ake kira saboda mai Allah subhanahu ta'ala ya masa ne saboda shirya shi, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa game da saƙon da za a aiko masa da shi. Saƙo ne mai girma, saƙo ne na haskaka al'umma gabaki ɗayanta, haskaka duniya gabaki ɗayanta. To amma kai ma a nan gurin ana so kai koyi da shi, saboda kai ma mai kasance ka samu cikin wanda za ka samu tsira kai ma. Na uku shine ka ringa halarto wannan girma da falala na wannan ƙiyamun layl ɗin. Ko yaushe ka ringa tunawa cewar me babu sallar da tafi in banda sallar farilla da ta kai me sallar dare. Yana ɗaya daga cikin hadisai ya inganta, hadisi ingantacce kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, afdalu salati ba'da salati al-maktubati, fiyayyar sallar da tafi bayan sallar da ta kasance ita ce sallar wajiba, ita ce a salatu fi jawfil layli, yin sallah cikin dare. Hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi. Da irin waɗannan, to koyaushe mu ringa tuno irin waɗannan hadisan cewar babu sallar da tafi banda sallar farilla, babu sallar da take biyo bayan ta take da girma, take da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala irin sallar dare. To ka ringa tuno irin wannan abubuwan, su ne za su taimake ka gurin tashi kai wannan. Shi sa wani cikin magabata na ƙwarai, Yahya bin Mu'az, yake cewa dawa'ul qalbi khamsatu ashiya'i, dawa'ul qalbi khamsatu ashiya'i. Waraka, abubuwan da suke taimakawa gurin samun waraka ta zuciya abubuwa ne guda biyar. Na farko ya ce qira'atul qur'ani bi tafakkur, karanta alqur'ani da kuma mai tintintini a cikinsa, ba irin karatun zuku da zaka dinga masa ba burr haka nan gurin, irin karatun a ruɗe ba shi ba, karatu da zaka tsaya kana feke shi, kana tintintini akan irin ayoyi da shiriya da take cikin wannan alqur'ani, kana amfanuwa da su. Wa khala'ul batan, haka kuma me samun ma'ana rashin cika cikinka, dan lokacin da ka cika ciki bacci zaka yi, kasala la za ta zo maka. Amma lokacin da cikin ka ya kasance haka babu dan abinci haka da sauransu, dan zama lokaci bayan lokaci ɗin nan yana ɗaya daga cikin abin da me yake taimakawa zuciya ba za ta shagala ba, zuciya ba za ta shiga cikin sha'awa sha'awa ba da makamantansu. Domin lokacin kana cin abinci sha'awoyi ne na duniya za su ta bujiro maka. Amma lokacin da ya kasance cikin ka babu wannan abin, to me zuciyarka za ta gyaru da makamantan irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma yake cewa wa qiyamul layl, haka ita ma kuma sallar dare yana ɗaya daga cikin abin da ke gyara zuciya. Ko babu wanda baya buƙata, ni da kai da mu gabaki ɗayan mun nan a yanzu duniyar da muke ciki ɗin nan, babu wanda baya buƙatar ya gyara zuciyarsa. To haka kuma yake cewa wa tadarru inda sahar, da kuma koma kaskantar da kai addu'a da koma ga Allah subhanahu ta'ala lokacin mai ƙarshen dare. Sannan kuma yake cewa mujalasatu salihin, da kuma zama da mutane na gari, ka zauna da su ka amfana da irin abubuwan da suke ɗauke da shi na halayya ta gari da makamantar irin waɗannan abubuwa. Wanda zai nuna maka cewar ya kamata ka yi a hirɗinka, a hirɗina, a hirɗinmu gabaki ɗaya, musamman a wannan wata da kuma mai guzurinsa har wata na gaba, da mai zama cikin mutanen banza, domin zai zo ya lalata maka rayuwarka ne, zai zo ya lalata maka addininka ne. Kamar yadda wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwatanta mutumin kirki kamar wanda ya kasance yana tallan turare ne, ko dai ka ji kanshin turaren nan ko ya sa maka turaren a jiki. Shi kuma mutumin banza lokacin da zaka zauna shi kamar yadda kasance zaka zauna gurin mai yin kira ne, ko dai ya takura maka da warin ƙarfe da yake konawa ɗin nan, ko kuma me lokacin da yake hura wutan nan da ziga zigin nan da yake yi ya ringa wannan tartsatsin abun nan da yake wannan ɗinsa ya kona maka kaya, kaga babu fa'ida kenan. To a nan gurin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta me jalisus salih da jalisus su. To ya kamata ya kasance mai wannan. Shi sa nan gurin yake cewa waɗannan abubuwan guda biyar su ne suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa gurin mai gyara Zuciyar mutum. Cikinsu babban abu a cikinsu akwai shine mai sallar dare. To yana da kyau ya kasance mun ga tintintini akan irin waɗannan abubuwan za su wannan ɗin. Na abu na gaba wanda zai taimake ka ka ringa tashi kana ita wannan sallar daren shine ka ringa kallon magabata na ƙwarai, su yaya suke yi, sun kasance suna yi ita irin wannan sallar ta dare. Za mu gani suna faɗa. Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu ɗaya ne daga cikin manyan manyan malamai wanda mun riga mun san mazhabarsa, saboda ilimin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi ta zama mazhaba wadda take ana binta a addinin musulunci, mazhabar Hanafiya. Ma'ana Abu Hanifa saboda sallar dare da yake yi kana yusamma watadan, wata da ake gaya masa, ma'ana turke, kututturan tarki, kamar da turke za a zo a kafe shi ba zai bar gurinsa ba, to haka yake in ya tsaya, ma'ana da dare na yin sallah, wata da ake gaya masa turke, saboda me? Lazimtarsa ga yin sallah. Thabit al-Bunani yake cewa ma shay'un ajiduhu fi qalbi aladhu indi min qiyamil layl. Yake cewa wallahi ba wani abun da nake jin sa daɗi a zuciyata, nake jin daɗin sa a raina irin sallar dare. Ruwa ga irin magabata na ƙwarai yadda ya kasance suna jin mai daɗi. Muhammad bin al-Munkadir yake cewa ma baqiya min ladzati dunya illa thalas. Daɗin duniyar nan gabaki ɗaya ya tafi, babu abin da ya rage a cikinta in ba abubuwa guda uku ba. Na farko da ya fara abin da ya fara da shi wanda shine daɗin rayuwar duniyar nan gabaki ɗaya, yake cewa mai qiyamul layl, sallar dare, wa liqa'ul ikhwan, da kuma haɗuwa da mutanen kirki, a zauna da su a tattauna, saboda duk lokacin da ka zauna da mutumin kirki zai ƙoƙarin ɗora ka ne akan turba wadda take ita ce daidai. Sannan ne wa salatul jama'a, da kuma sallar jama'a, sallar da zaka je ka yi ta cikin jama'a, lokacin da zaku yi zaka ringa jin wani daɗi a ranka, zaka ringa jin wani irin annashuwa wanda ba yadda za ka iya samun wannan abun a lokacin da kake sallah kai kai kadai. To don haka akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci tuntuntuni akan irin waɗannan abubuwan, yana ɗaya daga cikin abun da za su taimaka maka. Akwai yawan rashin ci da sha da yawa kamar yadda muka faɗa a baya yana taimakawa. Sannan kuma ƙoƙarin mutum ya kwanta da wuri shi ma yana taimakawa sosai da sosai. Ƙoƙarin kaucewa dukkan sabo da makamantansu shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake wani. Domin an tambayi Ibrahim bin Adham, wani zo ya same shi ke cewa zan zo in kwanta da daddare ina da niyyar cewar in yi bacci amma bana iyawa. Me dalili? Zan zo in kwanta da niyyar zan tashi in yi sallah amma bana iyawa. Menene dalili? Shi ne sai ke ce masa la ta'sihi bin nahar, kada ka saba Allah subhanahu wa ta'ala da rana. Wa huwa yuqimuka bayna yadayhi fil layl, shine yake tashin ka tashi kai sallah ka tsaya gaba gare shi da daddare. Fa inna wuqufaka bayna yadayhi fil layli min a'zami sharafi, ka sani cewar tashi da zaka yi ka tsaya gaban Ubangiji da daddare kana yin mai sallah kana gani gare shi, babu abin da yana ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaukaka a rayuwa. Wal asi la yastahiqu dhalika sharaf, ya ce kuma ka sani duk wanda yake saba Allah subhanahu ta'ala bai cancanci Allah subhanahu ta'ala ya masa tagomashi da wannan ɗaukakar ba. Allah subhanahu ta'ala duk wanda ya kasance yana saba masa to ba zai bashi wannan ɗaukakar ba. To haka magabata na ƙwarai kasance suna kwaɗaitar da mutane akan cewar a kaucewa sabo. In dai kana so ka samu dama da zaka ringa irin wannan sallah, ka ringa samun wannan ɗaukakar, ka duba da abin da kira ta ɗaukaka, a'zamu sharaf, maɗaukakiyar mai ɗaukaka da zaka samu, babbar ɗaukaka da zaka samu ita ce mai wannan munajati, tsayuwa da zaka yi gaban Ubangiji da daddare kana yin sallah. To ya kamata in uwa gaskiyar lamari mu tsaya mu yi tintintini a rayuwar mu gabaki ɗayanta, mu ga cewar muna tsananin buƙatar abubuwan da za su taimake mu gurin miƙewar wannan rayuwar, ya kasance mun rayu cikin walwala, cikin nishaɗi, cikin kwanciyar hankali. Wannan sallah ta dare tana ɗaya daga cikin abin da za ta taimaka mana, hanya ce ɗoɗar da in muka miƙe muna yin tafi iznillahi ta'ala za ta ɓullar da mu hanyar da take ita ce kyakkyawa. Buƙatunmu suna da yawa, abubuwan da muke buƙata a rayuwar nan suna da dama. Wannan hanya kuma ita ce wadda za ta miƙar da mu. Don haka ya kamata mu tsaya mu amfana da wannan sallah da muke cikin dare, kar mu taƙaita a iya yinta tarawih a goma tun daga farko na ɗaya, ma'ana tun daga ranar da muka fara azumi har zuwa 20, ko kuma sallar tahajjud lokacin da muka fara daga goman ƙarshe kenan har zuwa ranar sallah. Kar mu taƙaita da ita haka, ya kasance mu saba da ita. Wannan kamar wani mai tadribi ne, ma'ana kamar wani training ne ake mana a wannan watan, ya kasance amma muna fita mu guzurinta zuwa gaba insha Allah ta'ala, ya kasance dukkan ragowar watanninmu da muke su wata 11 ɗin nan insha Allah mu kasance muna ci gaba da ita wannan ibada, ta da kuma watan Ramadan da zai ƙara zo mana nan gaba insha Allah sai dai kasance ƙara gogewa ne za mu ƙara yi akan ita wannan sallah da ƙara ɗorawa akai da makamantar irin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, Allah ya datar da mu zuwa ga abin da ke shine daidai. Allah ya amfana da mu da dukkan waɗannan darussa da muke ji ɗin nan muke aikata su a wannan wata na Ramadan. Allah ya amfanar da mu da su a cikin Ramadan da kuma wajen Ramadan din ma idan mun gama shi. Allah ya taimake mu. Da wannan ne nake cewa abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ya ba mu lada gaba ɗaya, wanda kuma kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala Ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء.